Ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Cikin shirin safe na BBC Hausa za ku ji. Hukumar Lafiya ta Duniya na gargaɗin cewa mai yiwuwa cutar corona ba za ta taɓa rabuwa da ɗan adam ba. Don haka mutane su koyi yadda za su rayu da ita kawai. Jami'ai a Burkina Faso sun ce sun ƙaddamar da bincike bayan samun mutum 12 da ke tsare a hannun 'yan sanda bisa zargin ta'addanci a mace. Bayan da jihar Yobe ta ƙaddamar da mutuwar, wato ta tabbatar da mutuwar kusan mutum 500 a baya-bayan nan, ayarin gwamnatin Najeriya ya ce ya faɗaɗa bincike kan mace-macen Kano zuwa ƙarin wasu jihohi.
Mun je jihar Katsina, mun je jihar Jigawa, mun kuma je jihar Bauchi, har ma mun yi aiki a Azare. A wasu jihohi mun haɗa jimilla.
Za ku ji ƙarin bayani. Yayin da hukumomi suka fara sassauta matakan kulle a faɗin ƙasashe, za mu je wani yanki na Afirka ta Yamma don jin yadda mutane suka ji da wannan lamari.
Kamar yadda muke farawa daga ƙarfe 6 zuwa kuma ƙarfe 8 na maraice. To yanzu kusan an samu canji har zuwa ƙarfe 9, wanda mutane sun ji daɗin shi ƙwarai da gaske. Sai dai kuma har yanzu ba mu fara gudanar da ita sallah ba a cikin masallatai.
Za mu je Senegal don jin halin da ake ciki. To kafin waɗannan ma wasu ƙarin rahotannin, sai na karanto labaran duniya. Sunana Muktar Adambawa. Hukumar Lafiya ta Duniya na gargaɗin cewa mai yiwuwa cutar COVID-19 ba za ta taɓa tafiya ba. Kuma ƙwayar cutar mai yiwuwa wata aba ce da ya kamata mutane kawai su koyi yadda za su rayu da ita. Ƙwararre kan al'amuran ɗaukin gaggawa na hukumar, Michael Ryan, ya faɗa wani taron manema labarai na intanet cewa sabuwar ƙwayar cutar mai yiwuwa ta zama wata annoba da za ta zauna a garuruwanmu. Ya buga kwatance da ƙwayar cutar HIV wadda ya ce duniya ta koyi yadda za ta tafi da ita.
We do have one great hope. If we do find a highly effective vaccine that we can
Yana cewa muna da wani babban buri guda, kuma idan buƙata ta biya to san barka. Wato samun wata ingantacciyar rigakafi da za mu iya rabawa a faɗin duniya domin duk wanda ke buƙata ya samu. Mr. Ryan ya ce har yanzu ƙasashe na da ikon ɗaukar matakai don shawo kan cutar, ko da yake ganin tasirin hakan na buƙatar wani gagarumin ƙoƙari. Har yanzu hukumar lafiya na shawartar ƙasashe su ci gaba da zama cikin matuƙar shirin takwana. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci ƙasashe su mayar da tallafin kula da lafiyar ƙwaƙwalwa a matsayin wani muhimmin ɓangare na ɗaukin yaƙi da annobar coronavirus. Ta ce ana samun ƙaruwar birkicewar tunani saboda corona. A cewar ta, matsalar ta ta'azzara ne a ƙasashe da dama saboda tsawon lokaci ba a sanya kuɗaɗe cikin ayyukan kula da lafiyar ƙwaƙwalwa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba da shawarar bullo da shirye-shiryen alkinta muhalli ga ƙananan yara a lokacin kulle, da matakan hana cin zarafin abokin zama, da kuma taimakawa waɗanda za su auka cikin talauci saboda rasa ayyukansu. Kamfanin jirgin saman Qatar zai zabge kimanin kashi 20 cikin 100 na ma'aikatansa a faɗin duniya saboda illar corona. Hakan na nufin za a rasa ayyuka kamar 9,000 kenan. Kamar sauran kamfanonin sufurin sama, Qatar Airways ya fuskanci gagarumar raguwar buƙatar tafiye-tafiye saboda matakan kulle da kuma damuwar da fasinjoji ke da ita. Kamfanin ya sayi hannayen jarin kamfanonin jiragen sama da dama a faɗin duniya, da fatan cewa hakan na iya sanya ɗimbin mutane shiga jiragen sa idan sun buƙaci sauya abin hawa a cibiyarsa da ke Doha. Sai dai babban jami'in kamfanin Akbar Albakir ya faɗa wa BBC cewa killace mutane tsawon kwana 14 da wasu ƙasashe ke shirin yi ga matafiyan jiragen sama na iya durƙusar da wannan harka. Labaran duniya na zuwa muku daga sashen Hausa na BBC. Hukumomin tsaron Amurka sun yi gargaɗin cewa China na ƙoƙarin satar binciken ƙasar na allurar rigakafi da magungunan cutar corona. Hukumar binciken manyan laifuka ta FBI da takwarata ta tsaron harkokin intanet ɗin Amurka sun ce suna bincike kan fasa shafukan da masu kutsen da ke samun goyon bayan China suka yi wa wasu cibiyoyin bincike da kamfanonin haɗa magunguna da ke cikin ayyukan daƙile annobar corona. Karan farko kenan suka zargi China kai tsaye da aukawa irin waɗannan cibiyoyin bincike. Hukumomin Amurka sun yi nuni cewa masu kutsen ɗalibai ne da kuma masu bincike daga China da ke da alaƙa da gwamnati.
Gwamnatin Trump ta sha zargin China da rashin tsare gaskiya game da asalin annobar corona. Wani mai shigar da ƙara a gabashin Burkina Faso ya ce an fara gudanar da bincike bayan samun mutum 12 da ke tsare a hannun 'yan sanda bisa zargin ta'addanci a mace. An ba da rahoton suna cikin mutanen da ake zargi su 25 daga yankin ƙabilar Fula waɗanda ake tsare da su a garin Fadan Gurma.
They've been accused of supporting jihadist groups such as Islamic State that have wreaked havoc for years.
Wakilin BBC ya ce an zargi mutane ne da goyon bayan 'yan tada ƙayar baya masu ikirarin jihadi kamar ƙungiyar IS wadda ke haddasa ta'asa tsawon shekaru. Sau da dama kuma ana zargin dakarun tsaron Burkina Faso da ƙungiyoyin bijilante da kashe fararen hula 'yan ƙabilar Fula da sunan ramuwar gayya kan tarzoman masu ikirarin jihadi. Masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam sun ce an samu wani malamin Fula a mace mako 2 da ya wuce a wani ofishin 'yan sanda da ke babban birnin Wagadugu. Kuma 'yan Fula da dama sun ɓata ɓat cikin 'yan kwanakin nan. Labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga ƙasar Saudiya. Ba da daɗewa ba ne 'yan ƙasar Saudiya suka riƙa rayuwa ba tare da biyan haraji ba, amma yanzu masarautar ta ninka harajin sayan kaya daga kashi 5 zuwa 15 cikin 100. Ta kuma soke tallafin rayuwa da take baiwa 'yan ƙasar daga watan gobe. Waɗannan matakai na zuwa ne daidai lokacin da farashin ɗanyen man fetur ya faɗi ƙasa warwas, abin da ya zabtare kuɗin shigar Saudiya da kashi 22 cikin 100. Kamfanin man fetur na ƙasar Aramco shi ma ya asarar kashi 1 cikin 4 na ribar da yake sa ran samu a wata ukun farkon bana. Ga ƙarin bayanin Sani Aliyu.
A halin da ake ciki, annobar COVID-19 na yi wa tattalin arzikin Saudiya mummunan ta'adi. Tattalin arzikin da ya dogara kan miliyoyin ma'aikata daga yankin Asiya waɗanda ke rayuwar kunci a muhallai marasa tsafta. Yaƙin da ƙasar ke yi a Yemen ya sanya tana tafka asarar kuɗaɗen da ya kamata a riƙa gina ƙasa da su. Amma duk da haka ƙasar na da abin tunƙaho wanda ka iya rufa mata asiri. Kamfanin Saudi Aramco shine kamfanin mai na ƙasar wadda darajarsa ta kai dala tiriliyan 1 da biliyan 700, wanda kuma idan aka kwatanta ya shafa darajar kamfanonin Google da Amazon baki ɗayansu. Amma duk da haka akwai damuwa ganin irin halin da Saudiya ta sami kanta a yau. A watanni 3 na bana, ƙasar ta sanar da wani wagegen gibi na dala biliyan 9 da take buƙata domin aiwatar da kasafin kuɗinta na wannan shekarar. Kana cutar corona ta yi fatali da dukkan manyan ayyukan gina ƙasa a faɗin ƙasar, waɗanda ke cikin wani shiri da yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman ya ɗora ƙasar domin samar da wasu hanyoyin kuɗin shiga. Sannan a fagen dangantakar diplomasiya kuma, Saudiya ba ta ga maciji da makwabtanta Iran da kuma Kuwait. Ga kuma batun aikin haji. A bana da wuya ƙasar ta samu wasu kuɗaɗen shiga na a zo a gani daga aikin haji saboda cutar corona. Ba sai an yi ta nanatawa ba, lalle Saudiya na tsaka mai wuya.
Sani Aliyu kenan da wannan rahoto. Idan muka je Najeriya, alƙalman ranar Laraba da hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa ta ƙasar ta fitar sun nuna cewa mutum 184 sun sake kamuwa da cutar corona a faɗin ƙasar. Yanzu adadin masu cutar ya tasamma 5,000. Hukumar ta ce masu cutar fiye da 110 ne suka warke kuma aka sallame su daga asibiti jiya, abin da ya kawo yawan mutanen da suka warke daga annobar zuwa 1,070. A iya cewa shine adadi mafi yawa da aka taɓa samu na mutanen da suka warke cikin wuni guda zuwa yanzu tun bayan ɓullar corona a Najeriya ƙarshen watan Fabrairu. Daga cikin sabbin alƙalman mutanen da suka sake kamuwa da corona, 51 sun fito ne daga Lagos, sai Jigawa mai mutum 23. Bauchi da Katsina na da adadin waɗanda suka sake kamuwa 16 kowacensu. Haka zalika alƙalman sun nuna cewa mutum shida sun sake mutuwa cikin sa'a 24 da ta wuce a Najeriya. Yanzu yawan mutanen da cutar ta kashe a hukumance 164. To har ila yau, ministan lafiya na Najeriya ya buƙaci ayarin ƙwararru da gwamnatin tarayya ta tura Kano ya binciki musabbabin mace-macen da ake samu a wasu jihohin arewacin ƙasar guda bakwai. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da gwamnatin jihar Yobe ta tabbatar da mutuwar kusan mutum 500 cikin 'yan makonni a ƙananan hukumomin jihar, kamar yadda kwamishinan lafiya na Yobe Dr. Muhammad Lawal Gane ya shaidawa BBC.
Gaba ɗaya abin da ake faɗan shi ne gaba ɗaya tsakanin wannan sati 5 ɗin da aka duba mutum 471 a local government guda huɗu daga farkon April zuwa satin da ya wuce na Mayu, cewa mafi yawa kusan kashi 90 da kai a cikin mutanen da suka rasu a gaskiya sun rasu ne dan wasu dalilai daban. Wannan ƙarshen April ɗin za ka lura cewa an yi zafi mai tsanani a lokacin, sannan kuma an samu cewa lokacin aka fara azumi. Domin san ko abin da yake sa ake haɗe da zafi da kuma azumi yakan sa akwai gudun ruwa a jiki da sauransu. To bayan wannan kuma yawancin mutanen suna da wasu ciwuka kamar hawan jini, ciwon sukari. Kuma muna ganin watakila akwai mutane wanda da yake ana cikin annoba wani yana zaune yana jin baya jin daɗi, amma kuma ya zauna dan yana gudun kar ya zo asibiti a ce yana da ko corona ko wani abu, sai kuma kaɗan daga ciki ne wanda suka rasu daga ciki ɗin sun nuna alamun akwai sun samu kamar zazzaɓi, tari da wahalar numfashi, wanda zai iya yiwuwa wani corona ne ko amma zai iya yiwuwa kuma wani ciwo ne daban wanda ka san da yake san sun rasu ba a yi gwaji ba kuma an riga an binne su.
Dr. Muhammad Lawal Gana, kwamishinan lafiya na jihar Yobe. To tuni dai ayarin ya fara wannan aiki na ziyartar wasu jihohi, in ji shugabansa Dr. Nasiru Sani Gwarzo a hirarsu da Yusuf Ibrahim Yakasai.
Akwai jihohi wajen guda bakwai wanda suka kai kokensu ga mai girma ministan lafiya game da wannan matsaloli da ake fuskanta, kuma dukkansu sun yi kama da juna, tun daga ƙarin adadin alƙalman lissafi na cutar corona ɗin har kuma zuwa ga ƙarin adadin wanda suke mutuwa, a kuma za ka ga yanayin kusan iri ɗaya ne. Da shi ne minista ya ce tun da mun riga mun kafa sansani a jihar Kano kuma an fara samun nasarori musamman ta ɓangaren tsara aikin da kuma abubuwan da ake yi yau da kullum, wanda muna sa ran idan suka ci gaba da ci aka samu ci gaba a haka, shi kansa ita kanta annobar za ta fara rankwafowa, haka mace-macen za su yi sauƙi. To sai ya ce mu haɗa wa'ancan jihohi, sun haɗa da Sokoto da Borno da Zamfara da Katsina da Jigawa da Yobe kuma har da Bauchi ma. Alhamdulillahi, a cikin kwana hudun da suka shige, da ni da wasu daga cikin ƙwararru da muke tare da su, an mun je jihar Katsina, mun je jihar Jigawa, mun kuma je jihar Bauchi, har ma mun yi aiki a Azare. To wannan ya sa an fara samun saiti na al'amuran.
A waɗannan jihohin da kuka je da kuma sauran jihohi da kuke tattara bayanai, shin me kuka gano a binciken ku batun mace-mace da kuma ita wannan cuta ta corona?
To duk sanda aka ce da kai masani ko kuma mai kiwon lafiya ko wanda yake mai bincike ya fara tattara alƙalman lissafi, baya dacewa a ce a wannan mataki ya yi bayani ce ga abin da ya gani, zai zama hasashe, zai zama kuma zance na shaci faɗi. Idan aka gama tattara alƙalman lissafin nan aka bi, Allah da muna sa ran bayanin zai fito da kansa.
A iya cewa kamar yanayin mace-macen da ake fuskanta a duka waɗannan jihohin ya yi kama da irin wanda aka dinga fuskanta a Kano?
Gaskiya sun yi kama. Sun yi kama ƙwarai da gaske, a duk da yake muna kyauta zaton cewa yanayi zai sha bamban ko da ɗan ƙanƙani ne, amma dai akwai kamanni da yawa.
Kamar ya adadin mutanen da suka mutu, ban sani ko kun haɗa jimilla kawo yanzu adadin mutanen da kuka samu sun mutu a waɗannan jihohi.
A wasu jihohi mun haɗa jimilla, amma kuma jimilla ba ta da amfani sai ka san me ya faru jiya da yau da kuma da shekaran jiya. Domin mu idan aka ce da mu mutum ɗaya ya mutu a yini, mutum kaza sun mutu a yini guda, to ba ma amfani da wannan lissafi sai mun koma baya mun ga tarihin yaya mutuwar take a da, da shi ne za mu kafa shaida cewa ya ƙaru ko kuma akwai bambanci kuma babu. Akwai makabartu da muka gani wanda kuma wasu yanzu ne suka tashi tsaye suna rubuce-rubucen tarihin mamata, wasu kuma suna da tsohon kundi wanda in kace kawo kundin bara da kundin bana duk za su baka. Musamman makabartar Azare ta burge mu, tana da kundi wanda yake ajiyayye. Za ka ga duk ran da aka binne mutum, ga shi, ga sunansa, ga me ya kashe shi, ga danginsa, ga kuma unguwarsu, ga shekarunsa. To duk waɗannan bayanai suna taimakon mu wajen bin diddigi. Akwai kuma makabartun da muka gani a Kano ma suna da wannan tsarin. To amma idan ba a samu bai ɗaya ba cikakke, ba za ka iya yin hasashe akan guda ɗaya kai akan ragowar ba.
Dr. Nasir Sani Gwarzo, jagoran ayarin ƙwararru da ke bincike na mace-macen da aka samu a wasu jihohin arewacin Najeriya. To, asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gargaɗin cewa akwai yiwuwar samun ƙarin yara guda 950 da za su riƙa mutuwa kulliyomin a Najeriya cikin wata 6 a mai zuwa matuƙar ba a gaggauta ɗaukar matakai ba. Asusun ya ce za a fuskanci wannan matsala ce sakamakon kawar da hankula da annobar corona ke yi daga ayyukan rigakafin cutuka da sauran kulawar da ake baiwa ƙananan yara. Ga Ibrahim Isa da ƙarin bayani.
Asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniyar ya gina rahoton nasa ne akan wani bincike da sharhi da Kwalejin Kiwon Lafiya ta Johns Hopkins ta yi, wanda aka wallafa a mujallar Lancet. Asusun ya bayyana cewa da yiwuwar a samu ƙarin yara 950 da za su dinga mutuwa a kowace rana a Najeriya nan da wata 6, muddin ba a ɗauki mataki ba, sakamakon cikas ɗin da ake samu wajen yi wa ƙananan yara alluran rigakafi na cututtukan da kan halaka su, musamman ma 'yan ƙasa da shekara 5 da haihuwa. Rahoton ya nuna cewa yaƙin da ake yi da annobar corona ya wargaza tsarin da ake da shi na yi wa yara rigakafi da sauran kulawar da ake yi wa yaran da iyayensu mata ta fuskar kiwon lafiya. Rahoton na nuna cewa da yiwuwar mata masu juna biyu 6,800 su gamu da ajali a cikin watanni 6 masu zuwa. Asusun yara na Majalisar Ɗinkin Duniyar ya ce an samu nasara sosai wajen rage mutuwar yara a Najeriya daga mutum 213 da ke mutuwa a kowace rana a 1999 zuwa wannan lokacin da adadin yaran da ke mutuwa a kowace rana ya ragu zuwa 120. A cewar rahoton, yara 'yan ƙasa da shekara 5 da haihuwa 6,000 ne za su dinga mutuwa a kowace rana a duniya, kuma iftila'in zai fi muni ne a wasu ƙasashe 10, kuma waɗannan ƙasashen sun haɗa da Najeriya da Bangladesh, da Brazil da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, da Ethiopia ko Habasha, da India da Indonesia, da Pakistan da Uganda da kuma Tanzania. Asusun ya kammala da cewa binciken wata manuniya ce ga muhimmancin da ya kamata a dinga bayarwa ga matakan kare rayuka a irin wannan lokaci da ake fuskantar ƙalubale na annobar corona. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
To, yayin da masu cutar corona a jihar Jigawa suka karu a jiya Laraba da mutum 23, lamarin da ya sa adadin masu cutar ya kai 141. Hukumomi na cewa fiye da rabin su almajirai ne da aka mayar musu daga jihohi makwabta.
Eh, a yanzu dai an kawo mana yara kusan 1,100 yanzu. Mun fara aiki akan wanda aka kawo daga Kano kusan 600. Mun yi a 400 da wani abu aka yi gama testing. A cikin 400 ɗin nan mun sami guda 60, ina ganin ko da uku ne ko da huɗu wanda suke da wannan cuta. Sauran da ba su da shi mun kai su waje iyayensu. Da yardar Ubangiji yaran nan ba sa cikin hatsari, domin yawancinsu ba za ka ce suna da cutar ba, suna ta tsallen su, suna ta wasan su.
To, muna tafa da ƙarin bayani a cikin shirinmu na hantsi. Yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, ɗaya daga cikin batutuwan da suka taso a ci gaba da yaƙi da cutar corona shine yadda gwamnatocin jihohi ke kwasa almajirai suna mai da su jihohinsu na asali a matsayin matakin hana yaɗuwar cutar. Duk da cewa jihohi irin su Kaduna sun yi zargin wasu daga cikin irin waɗannan almajirai da aka mayar jihar daga jihar Kano na ɗauke da ƙwayoyin cutar. Wasu 'yan majalisar tarayya sun gabatar da ƙuduri na a dakatar da gwamnonin jihohin daga kwashe almajiran.
Abin da ake wa shine kwashi almajiranka an shi ga naka ban mun nawa. To amma almajiran da ke nan jihar fa me aka yi musu, me aka tare musu? Abin da muke ta kira dama wannan tsarin a gyara shi, a inganta shi.
Sannan kuma ita ma'aikatar lafiya ta tarayya ta kula da lafiyar yaran nan. Sannan kuma muna roƙo cewa su gwamnonin su sake duba wannan ilmi na almajirai, su san cewa akwai yadda za a yi a gyara shi yadda kowa zai ji daɗinsa.
Koya kuke kallon wannan harka ta almajiranci, kuma waɗanne matakai suka kamata a ɗauka na kawo gyara a cikinta? Wasu kenan daga cikin batutuwan da muke fatan tattaunawa a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon.
To, da fatan za ku kasance da mu. Yanzu ƙarfe 7 saura minti 11 agogon Najeriya da Jamhuriyar Nijar, Kamaru da Chadi. 6 saura minti 11 agogon Ghana. Kuna sauraron shirin safe na BBC Hausa. Ko dai ta rediyo ko kai tsaye ta shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, ko ma ta ƙarin wasu kafofi.
Gaba cikin shirin za mu je Senegal don jin rayuwa bayan sassauta matakan kulle. To madalla, har yanzu muna Najeriya, inda ƙungiyar masu haɗa magunguna a ƙasar ta yi kira ga hukumomi su baiwa 'ya'yanta dama da nufin ba da tasu gudunmuwa a ɓangaren haɗa magunguna a ƙasar. Ƙungiyar dai ta nuna rashin jin daɗi kan yadda ta ce hukumomin Najeriya na neman fifita magungunan gargajiya na ƙetare a kan nasu na cikin gida. Ga rahoton wakilinmu na Legas, Umar Shehu Elleman.
Ƙungiyar masu harhaɗa magunguna ta ƙasa ta ce matakin na gwamnatin tarayya bayan ya karkata ga karɓo maganin yaƙi da cutar coronavirus daga ƙasar Madagascar ya tayar musu da hankali, kuma hakan abin kunya ne ga ƙasa kamar Najeriya ta yi. Shugaban ƙungiyar ta ƙasa, Mazi Sam Ohuabunwa, ya ce akwai ƙwararrun likitoci waɗanda tun kafin gwamnati ta ɗauki shawarar shigo da magani daga Madagascar suka bayar da shawarwari ga hukumomin ƙasar a game da gudunmawar da za su bayar kan daƙile cutar coronavirus. Pharmacist Duro Emeka shine sakatare janar na ƙungiyar masu harhaɗa magunguna a Najeriya.
The Pharmaceutical Society of Nigeria expect that such people, federal government should give them a chance to prove.
Ya ce kamata ya yi gwamnatin tarayya ta baiwa masu harhaɗa magunguna na gargajiya wata dama domin gwada iya gudun ruwansu. Wannan ne yasa wasu daga cikin masu harhaɗa magungunan suka nemi a basu wannan dama. Sa'an nan sun nemi a aiki maganin zuwa ɗakin bincike domin tantance ƙololuwar sahihancinsa. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce kawo wani lokaci babu wani tsayayyen magani da aka tabbatar cewa shine ake sha domin rabuwa da cutar COVID-19. To Pharmacist Duru baya ganin cewa yadda wasu daga cikin masu magunguna na cikin gida da ke ikirarin suna da maganin cutar coronavirus na neman wuce gona da iri ne?
It's not a claim that they can cure COVID, but cough is one of the symptoms.
Ya ce ba wai suna cewa suna da maganin cutar COVID-19 ba ne, to amma suna da wani magani na ruwa da ke magance tari, kamar dai tari mai alaƙa da tarin COVID-19. Yin tari na ɗaya daga cikin alamun harbuwa da cutar coronavirus. Ba ma so a yi tunani kamar muna neman yin kaka gida akan duk wani mataki da gwamnatin tarayya take so ta ɗauka. Wannan ne yasa muka ce bari mu fito mu bayyana matsayinmu. Dole mu fito mu faɗa wa 'yan Najeriya cewa muna da waɗanda ke da ƙwarewar harhaɗa magunguna kan cutuka a ƙasa.
Research institutions that have products.
Masu kula da al'amura dai na cewa babu laifi don an shigo da wasu magunguna daga wasu ƙasashe. In aka yi la'akari ko a lokacin da ake zaune lafiya ana samun magunguna daga ƙasashen waje suna shigowa, to amma yana da muhimmanci hukumomi a Najeriya su haɗa hannu da na cikin gida domin haɓaka rigakafin magunguna da suke da alaƙa da COVID-19 da ma fiye da haka. Gwamnatin tarayya dai ta ce za a shigo da magani daga ƙasar Madagascar, to amma bisa shari'i cewa sai an gudanar da bincike kafin ya zama abin buƙata ga marasa lafiya domin samun warkewa daga cutar nan ta coronavirus a ƙasar. Muhimmancin rawar da masu magungunan gargajiya a Najeriya suke takawa ne ya sa gwamnatin ƙasar ta samar da sashe na musamman a ma'aikatar lafiya domin nazari a game da wasu magunguna da aka samo daga cikin gida. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To madalla, idan muka je Senegal kuma, hukumomi a ƙasar sun ba da sanarwar sake buɗe masallatai da majami'u tare da sassauta wasu matakai bayan da suka sanar da ɗage dokar saboda wadda suka sanya sakamakon cutar corona. Haka ma gwamnati ta ce za a buɗe makarantu a ranar 22 ga watan gobe. Ƙasashen Afirka da dama na sassauta waɗannan matakai na kulle da galibi suka ƙaƙaba da nufin farfaɗo da tattalin arziki. To akan haka ne na tuntuɓi Malam Aliyu Uwaisu Katsina, wani mazaunin Dakar, babban birnin ƙasar Senegal, inda na fara tambayar sa yadda ya ga ranar farko ta sassauta kullen.
To alhamdulillahi, dangane da yadda muka gudanar da ainihin buɗe baki na ainihin wannan rana ta farko da muka samu sauyi na ainihin wannan doka ta kulle, kamar yadda muke farawa daga ƙarfe 6 zuwa kuma ƙarfe 8 na maraice. To yanzu kusan an samu canji har zuwa ƙarfe 9, wanda mutane sun ji daɗin shi ƙwarai da gaske, da kuma canji na ainihin daga ƙarfe 6 aka maido shi ƙarfe 5, wanda mutane za su iya gudanar da ainihin tun daga sallar asuba har zuwa sallar isha'i cikin ikon Allah. Sai dai kuma har yanzu ba mu ainihin fara gudanar da ita sallah ba a cikin masallatai.
To Me ya faru kuma?
Akwai bayanin da ainihin shugaban ƙasa ya yi wanda ya zamanto cewa za su a tantauna tsakanin minista na cikin gida da kuma su shugabannin addinai yadda za a tsara yadda za a gudanar da ainihin kai da kawo mutane wurin gudanar da ibadun da kuma ainihin shi kanshi masallacin da aka ɗauki tsawon lokaci ba a gudanar da wata ibada da kuma ainihin coci-coci ba a gudanar da wasu addinai ba a ciki, wanda yana ganin cewa akwai tsari da suke buƙatar a yi kafin zuwa Alhamis mu ci gaba da gudanarwa kamar yadda aka saba.
To yaya rayuwa ta zo wa mazauna birnin na Dakar a wannan watan azumi na Ramadan bana, ganin cewa ana cikin wannan hali na zaman kulle?
Gaskiya lokacin nan na ainihin corona an samu canje-canjen abubuwa ƙwarai da gaske, tun daga yadda ake gudanar da ainihin buɗe baki, kamar yadda ake kawo abinci da kayayyakin buɗe baki ƙwarai da gaske, tun daga dabino, ruwa da sauran irin su lemu, ayaba da irin kayayyakin marmari dai waɗanda ake kawo masallatai saboda waɗanda ba su da ƙarfi da kuma waɗanda ya zamanto cewa suna unguwannin nesa, wanda kusan gaskiya a wannan shekarar gaba ɗaya babu ko guda daga ciki.
Ya mutane kuma suka ji da hakan?
Abin da gaskiya ba za a ce komi ba saboda akwai takura ƙwarai da gaske gaskiya. Amma dai mutane suna wahala ƙwarai da gaske, musamman a Dakar, gari ne wanda yana da ainihin tsadar rayuwa ƙwarai da gaske. Dangane da kuma ainihin karance-karancen da ake, saboda akwai wuraren da ake gudanar da karatu na Alkur'ani ko kuma ake tamsiri haka, kusan a wannan shekarar gaskiya duk babu. Sai dai ka ga mutum shi kaɗai ya ɗauko littafi yana karantawa domin neman lada a ciki. Amma dai irin dai inda ake tara jama'a saɓanin kamar irin su Kaolack ko Tuba ko Tawuna, wasu garuruwa ne inda ainihin ke da manyan malamai inda ake gudanar da tamsiri da kuma wasu ɓangarori da ke nan cikin ƙwaryar Dakar, kusan a wannan shekarar gaskiya duk babu. Wanda kuma abu ne wanda ainihin mutanen Senegal gaba ɗaya ba su taɓa gani ba da mu kanmu dai.
Malam Aliyu Uwaisu Katsina, mazaunin Dakar, babban birnin ƙasar Senegal. To yanzu bari na haɗa ku da Muhammad Abdu Tudun Wadada don jin labarin wasanni a takaici.
A watan gobe ne za a fara sauraron ɗaukaka ƙara da hukumar ƙwallon ƙafar Ingila ta yi kan hana Chelsea sayen 'yan wasa. Hukumar ta ɗaukaka ƙara ne a kotun sauraron ƙararrakin wasanni ta duniya bayan da hukumar ƙwallon ƙafa ta FIFA ta hukunta Chelsea. A cikin watan Fabrairun 2019 aka hana Chelsea sayen 'yan ƙwallo zuwa kaka biyu ta maula. Ko da yake daga baya an rage hukuncin inda aka amince ta ɗauki 'yan wasa a watan Janairu.
Rashin manyan 'yan ƙwallo da kuma hana musu 'yan ƙwallo da aka yi shi ya jawo mana ƙananan timin da bai kamata a ce sun ci mu ba suka zo suke cin mu.
Hana mu sayan 'yan wasa a gani na bai kawo mana cikas ba. Hakan ma ya sa mun gano wasu hazakakkun yara da muke da su daga ciki wanda muka ba da su aro da kuma wanda muke da su a cikin gida. Kaga hakan ya yi saving mana kashe kuɗi ma da dama muke akan 'yan wasa.
Ranar 16 ga watan Mayu ne za a ci gaba da gasar Bundesliga karawar mako na 26, sai dai ba tare da 'yan kallo ba. Sai dai kuma Union Berlin za ta ci gaba da kakar bana ta 2019-2020 ba tare da mai horar da ita ba, bayan da Uspisha ya bar sansanin horon ƙungiyar a jiya Laraba. Union Berlin, wadda ta hau gasar Bundesliga a bana, tana mataki na 11 kan teburi da tazarar maki 30 tsakaninta da ƙungiyoyin da ke ƙarshen teburi. Haka na nufin za ta ci gaba da buga gasar baɗi kenan. Su kuwa mahukuntar gasar Serie A ta Italiya na ta faɗi tashi kan yadda za su sanar da gwamnati kan matakan da suka ɗauka na hana yaɗa cutar corona don karkare kakar bana. Tun cikin watan Maris aka dakatar da dukkan wasanni a Italiya, amma mahukuntan na fatan ci gaba da wasannin shekarar nan daga 13 ga watan gobe. Ƙasar Italiya na ɗaya daga cikin waɗanda annoban nan ta fi wa illa a nahiyar Turai. Daga ƙarshen shirin matukin motar Red Bull a gasar tseren motocin Formula One Max Verstappen na hangen Carlos Sainz ne zai maye gurbin Sebastian Vettel a motar Ferrari maimakon Daniel Ricciardo. Ranar Talata kamfanin Ferrari ya sanar cewa tsohon zakaran Formula One Vettel zai bar su da zarar yarjejeniyarsa ta ƙare a ƙarshen kakar bana.
Tuma Dalla a gaida Muhammad Abdu Maman Skifa wanda zai dawo a cikin shirinmu na hantsi nan da minti 30. To kuma iyakar shirin safe kenan tun da farko kun.